Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da dawowa. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Kayan yaji na dafa su a tare. Da haɗin kazata na ci lunch. Ina ci ina korawa da nonon raƙumi. Haka na dinga gudanar da aikace-aikacen gidana.
Yanzu kuma za mu ɗora kamar haka.
Namijin kishi.
Ina kora ta baje na mai sanyi har mai lalle ta zo. Tunda ake min lallen ci nake gumban dabino na da riɗi har barci ya zo ya kwashe ni. Da zan yi dinner lokacin lalle na ta yi, na ɗaura dinner da farfesun 'yan shila. Na je falo na kama viewing television while muna waya da habibin ƙalbina. A nan yake shaida min yana airport, ya gama booking flight. Yanzu haka ma za su gama weighing abubuwansu ne, daga nan su hawo jirgi. Wani tsalle na yi cikin murya mai ƙara na rungume kishin. Oh honey, na ƙosa in ji ni jikin ƙirjinka. Love, ina son ka. Ni ma ina son ki kamar zan yi hauka baby na. Ni kuma ina son ka kamar in baka raina ni in mace. Hi, shut up. Ni kuma in rayu da waye? Ba fatan mutuwa nake yi wa ɗayanmu daga ciki ba. Ba fatan mutuwar ɗaya a policy na. Ina son mu rayu tare ne kuma mu mutu tare. Kin kuwa san irin soyayyar da nake miki? Love like crazy. Cannot access. Ko da yake ai za ki iya tunawa a sanda na rasa ki a zuciyata. Tsayawa da aiki na yi. Ke kuwa ba ruwanki. Na cije kunnenka. Matse jikinsa ya yi alamun shauƙi, tamkar ba a cikin mutane yake ba. In kika cije ni a nan, ni kuma in cije ki a leɓɓanki. Shikenan, ka rasa wanda za ka yi ma kiss. Wow, wonderful, you still pay for it. Babe, zan ci ki like in maida ki ciki. Sai na tabbatar da na ƙyanƙyashe ƙwanki. Zaro ido na yi waje tare da yin muryar maraici. Kamar zan fasa kuka. Love. Na kira sunansa a shagwaɓe. What ta gaban goshina? Love bapu. Kar ki damu, zan ta mana a hankali har sai ƙwallo na ta shiga raga. Honey, ina jin kunyan ka fa. Ki rufe idonki. Ni dai muryarki kurum nake son ji. White baby ba ta son magana da mutanen nan. Kar fa ki kashe mun waya. Jinjina masa kai kawai na yi. Alamar kamar yana kallo na, sai kurum na sa shi a hand free. Na wuce na ɗauko bottle ɗin ruwa a fridge. Babe, kina ina? I'm back. Honey, gani ruwa nake sha. Ok, ni ma ina jin ƙishi. Bari in sha ruwan. Kina ji? Za mu taho yanzu. So bye. Honey, safe journey. Kuma kar ka zauna kusa da mace. Ka sani ina nan ina kallon ka. Allah ya kawo min kai lafiya. Baby na cannot wait. Wow, aiki nake cikin ƙosawa da zumuɗi. Sai da na haɗa masa lafiyayyun cikamakin kayan gargajiya da abin sha. Don na san a yau ya fi buƙatar irin ciman nan na gida fiye da abincin Turawa ko wasu can daban. Sai da na tabbatar ko ina na saita shi ya ɗauki sheƙi da ƙamshi, sannan na tsaya kwalliyata cikin blue lace pink mai kwalliyar royal purple. An min aiki mai stone design tun daga sama har zuwa ƙasa. A duniya mijina na son wankan doguwar riga, shi ya sa ma na fi ɗinka su. Komai sabo na saka a jikina kamar yadda kayan jikina suke sababbi. A hankali na ɗauko sarƙar daham ɗin da uwar mijina ta bani a ranar ɗaurin aurenmu, wanda ban taɓa sakawa ba. Set ne complete irin na 'yan Indiya, mai haɗin sarƙar wuya, ƙafa da kunne, abin goshi da wanda ake saƙalawa a ƙeya saman tuntum ɗin gashi. Sai awarwaro da ɗan kunne da zobe guda huɗu, kowanne hannu bibbiyu, wato manunin yatsa da na saka zobe. Komai sai da na saka shi a mazauninsa har na ƙafa, saura na saman goshi da na ajiye kan dressing mirror kafin in gama makeup. Turaren gashi na soma turare kan gashina da maimakon hand dryer. Na tsaya gaban gashin, sannan na yi fakin gashin a tsakiyar kaina, na maƙala masa sarƙansa a kan tuntum ɗin gashin. Daga nan na murza suitable powder.
Marar hayaniya daidai fata na. Na zurara kwalliya, na taje gashin idona. Na sa mascara, na gyara girana kafin na shafa jan baki mai kamar pink pink, royal pink ɗin ɗan daidai. Sai na ɗaura lip gloss. Hakan ya sa kalan bakina ya so sajewa da jan bakin. A take na ɗau sheƙi. Ɗaurin ɗan kwali na yi, na fiddo gashin ta tsakiyar sarƙar gwal ɗin da na maƙala. Yana reto, sannan na fara yi wa kaina wankan turare har pant. Ina yi ina kallon time don na ƙarasa kafin habibin ƙalfina su ƙaraso. Sanyayyen ringing ɗin wayata mai taken "Baby I love Nahirina" da na ji ban ji sauti ba, sai na fara amsa masa kuwa. Tsalle na doka sai a gaban wayata. A gauce na ɗauka. "Oh love, welcome back to Nigeria." Dariya ya saki ta ɓangarensa. "Sorry babe, na kira ki ne in ce maki na fasa." Oh, really? To ka makaro, saboda na ji ringing ɗin wayar da kai kaɗai kake da shi da numban nan. So accepted us nan da few minutes. A'a, ki zaman ki ko falo kar ki fito. Wannan wankan da ni kaɗai ya kamata in fara arba da shi. Muna dab da shigowa. Kallon kaina up and down na yi. Honey, ka san na yi? Kafin na ƙarasa ya furta. Shh! Fit ɗin lace. Ihu na saki ina dirka ƙafata a ƙasa. Allah ban yarda ba. Direbobin gidan nan sun zama munafukai, so za su amshi hukuncinsu kuma. Haba anti babba, I just ghost ne wallahi. Dariya na saki. Okay my, a iso lafiya. Na ji daɗin ganin mijina. Mun ji daɗin ganin juna sosai. Babe, kin yi min kyau, like take away. Sai dai kin ɗan faɗa min a ido. Why? Taɓe baki nai kafin in murgina kaina a kan cinyarsa ina tauna ɗanyen kwakwamban da ya sa min a baki. Kai baby, na kusa hauka fa. Wani mugun mafarki na yi. Tun a mafarkin na san na rame. A take na fayyace mai komai na mafarki na. Zumbur ya miƙe zaune yana ta yi min zuru da ido. Sai kuma kika ɗauke shi wasa ko? Na san wannan Abbas ɗin zai iya abin da ya fi wannan. Oh, come on baby. Musulunci ya hore mu da kyautatawa juna zato. An. Na ce an. Ya faɗa yana duddulo min ido da suka rine da ɓacin rai. Sobrin ya ƙwalla min kira sunana kai tsaye, wanda sai da ya haifar min da faɗuwar gaba. Zuru na yi masa da ido, jikina na rawa tar tar tar. Ni da kike gani namiji ne, kuma ina da kishi, sai dai ba kamar na saura ba. Kishi na namijin kishi ne, kisa zai haifar, ki kiyaye da maganar Abbas. Yana kaiwa aya ya janye jikinsa, ya yi hanyar ɗakinsa, da tun da ya shigo bai shiga ba, face ɗakina da ya yada zango. Mamaki ne ya ishe ni, ka ji irin haukan sojojin ba? Daga magana sai bala'i, kamar ba shi ya jawo ba. A sanyaye na miƙe na bisa ɗakinsa. A kan gado na riske shi ya zabga uban tagumi, fuskarsa ta yi jajawur har saman hancinsa. Zuwa ne na janye mai tagumin, kafin na soma magana cikin shashsheƙa. Ka yi haƙuri farin cikina. Ban so in ɓata maka rai daga dawowarka ba, amma please ka gafarta min. I'm very sorry, ka ji? Please. Kamo ni yayi ya rungume kamar wani zai ƙwace mai ni. Sauke numfashi yake yi a wahalce. Babe, ina tsoron kishi na. Kar ki sake min taɗinsa har abadan please. Kuma na haramta miki fita ko nan da ƙofar gate. Sannan zan tattara ki a koma da ke barrack, zan fi samun nutsuwar tsaro idan bana nan. To fa, baki shi ke yanka wuya. Daga taɗin Abbas? Wai waye wannan Abbas ɗin? Rungume sa na yi na fara sakan masa kiss ta ko'ina. A hankali ya saƙalo hannunsa ta bayana, ya tallafo ni sosai, yana sauke numfashi a hankula idonsa na a ɗan lumshe. Sojana, na yi ba daidai ba, still ina neman afuwa please. Hakan ba za ta sake faruwa ba, ka ji my gentle? Murya can ƙasan maƙoshi ya furta. Na san baby na ba za ta sake ba. So miye in na yi fushi da Osahef ɗina? Na yafe miki babe.
Allah ya yi miki albarka. Rungume sa na daɗa yi tare da ruƙunƙume sa. Amin honey. Allah ya bar mu tare. Kafin ya yi magana na kamo leɓɓansa na ƙasa, na fara tsotsa, ina wani nishi mai tada tsikar jiki. Hannuna a kan ƙirjinsa ina murza gashin ƙirjinsa da gashin da ya kewaye nononsa. Matse ni tsam ya yi kafin ya fara squeezing saman hannuna. Har ya hauro saman wuyana yana wasa da gashin kaina mai tsananin sulɓi. Ni kam yanda yake murza gashin kaina tuni jikina ya fara rawa. Da hankula na nutsa bakina cikin nasa, na tafko harshensa, ina wasa da shi tare da tsotsa kamar wani na samu sweet. Oh my goodness! Tuni mun baibaye juna da salon soyayya. Ni kan Bamalli yau ban da lafiyar kwaso muku bayani. How wish! Fita ɗakin nai kawai na yau ɗaya. Ina karkaɗa alƙalamina ina so na binciko muku matsalar da ta addabi wannan ma'aurata abin burgewa. Kallon tsaf na dinga ma living room ɗin. Wasu tangama-tangaman hotuna window size guda biyu na gani a ajiye a ƙasa, gaban wajen kayan electronic ɗin ɗakin. An zane wani mutum cikin kaki kamar na soja, amma hular kansa ja, wanda ya alamantar min da ba soja ba ne sai dai wani kakin daban. Ƙwaƙwalwata da tuni ta ɗau caji, to waye wannan? Ga shi dai a fusge, suna kama da duk wani couples ɗin. Da na ce baban Mubarak ne, to amma still yana kama da ita kanta ginshiƙin tafiyar, wato Sobrin. Furzo numfashi nake yi. Sobrin na yawan shiga karatu, which ko da yaushe ba karatun take ba face kuka. Halwa da lazimi ko miye sirrin? Mubarak ɗa ne na huɗu ga GN Adamu da Hajiya Murjanatu. Hajiya Murja da suke mata laƙabi da Hajjaju Baitullahi. Kasantuwar barkwancinta ya sa kaf 'ya'ya da jikokin gidan suke matuƙar ƙaunarta. Kuma suna zaune ne a Hanwa Locust da ke garin Zaria. GN Adamu ya taka matakan muƙamin soja da dama kafin ya kai matsayin da yake kai a yanzu. Don yanzu sun fi ƙarfin fita filin daga, sai dai idan an ci ƙasa da yaƙi sai a sake su. Sam ra'ayinsa na daban ne. Hajiya Murja ita ce suka yi auren saurayi da budurwa da shi, kuma 'yan uwa ne. Tana da 'yan uwan zama biyu, da Hajiya Adiya da Hajiya Amina. Sai dai Hajiya Adiya ta rasu tun bayan da ta haifi yaronta Yusuf da suke sa'anni da Mubarak. Haka cikin kulawa Hajjaju ta karɓi Yusuf ta haɗe su ta ci gaba da rainonsu ba tare da nuna komi a tare da su ba. Babu bambanci, kominsu tamkar tagwaye. Amma duk da kasancewar Mubarak ɗin ya fito a cikin zaratan mazaje a gidan, don aƙalla bayan yayyinsa maza biyu, Ahmad da Zaid, ga Anty Fati, sai da aka yi musu ƙanne biyar, maza uku mata biyu. A yanzu haka ɗakin Hajjaju tana da Ahmad, Zaid, Fati, Mubarak, Sa'ad da Asim, sai 'yar auta Minal, sai Yusuf ɗakin marigayiya, sai kuma sauran 'yan ɗakin Hajiya Amina. Akwai kyakkyawan zamantakewa da mutunta juna a tsakaninsu, amma zan iya cewa halin mai gidan ne ya sa hakan kuma da kuma samun uwar gida ta gari. GN cikakken ɗan sandan sojoji ne mara ɗaukar raini, mai bin ƙa'idan aikinsa sau da ƙafa. Yes, he deserves, so don haka a ƙa'idarsu ba a yarda mutum ya yi faɗa da sojoji 10 ba, in ko ya yi to ya yi babban laifi. Su ne in sojoji suka gansu suke gudu, tamkar akuya ce ta ga kura. Yana bala'in so ya ga yaransa sun zama soja, sai dai ina, kowa ya ƙi, saboda sanin halinsa, don in yana gari ko tsuntsu ne ya yi mai kyakkyawan ƙara a kwanan gida sai an kamo masa shi an yanka shi. Sai ga shi kwatsam Mubarak ya taso yana neman aikin soja desperately. Allah ya zuba ma mahaifan Mubarak azabar son shi, musamman GN da Hajiya Amina, don ita kamar Hajjaju ma kaka ya ɗauke ta. Hakan ko ya samo asali ne kasantuwar Mubarak tun tasowarsa yaro ne mai giggiwa, bai son raini ko kaɗan, ga manyance ga tsara magana cikin yaransa, tamkar shi ne babba. Lucky enough, yayyunsa akwai su da sauƙin kai sosai, kowa na biye masa, sai dai abin da ya daɗa ƙara shaƙuwarsu da Abba, Kasantuwar duk da kasancewar Abba babban soja ne, duk yaran gidan ba mai ra'ayin aikin soja, shi kuma yana ba wa yaransa 'yanci, don yaransa mata har da police, kuma yanzu har ta kai matakin inspector. Amma tun Mubarak na ƙarami ya tashi da zeal ɗin zama soja, kuma in dai Abba na gari, tare da shi yake. Ƙamƙam ga tambaya kamar miye, kaf kayan wasan Mubarak to fa sai dai na sojoji. Daidai da tiyu na jirgi, to sai mai kalar kakin soja. Wannan ne ya sa wa babansa soyayyarsa sosai a rai, don kowa yana son magaji. A cewar Abba, Mubarak shi ne magajina. Tunda Mubarak ya isa shiga makaranta kuwa, tun daga firamare aka saka shi a Common School a nan Zaria, NMS kuma secondary. So tun sanda ya gama secondary ya soma grooming a aikin soja. Don haka yana gamawa ya wuce NDA a Kaduna, lokacin Abba yana matsayin Major General. So su manya ne a wajen. Yana tashi ya samar masa Navy, wato sojan ruwa. Abin nema ya samu. Tarewa ya a school ɗin. Duk da gajiya da yara suke yi da zuwa makarantar, to shi sam bai zuwa ko da gida ne. Sai dai idan su su zo su duba shi. Har ya kai term 5 a lokacin ne tushen komai. Sanye yake cikin complete kayan sojansa. Yau dai ya gaji da surutun Hajjaju, gara tun da ya samu hutu ya taso ya zo ya gansu. Tafe yake yana gefen direban gidan da ya je ɗauko sa. Ya kama mariƙin saman wajen mai zaman banza. Idonsa yana saƙale cikin hula pickup na uniform ɗin. Yana ƙarewa Zariyan kallo. In ya ga wani abin ya yi murmushi, wani abin kuma ya taɓe baki, wanda hakan ya zame masa kamar jiki. Har suka iso hanyar da zai ɗauke su zuwa Hanwa Locust da GRA. Lanƙwasa kan motar suka yi don tunkarar wani wargajejen estate ɗin gida. Ta gaban gidan kawai gate ne rukuni guda uku, wanda hanyar shigar motar ba ta nan ne ake fita ba. Wato yanda motar ta shiga straight, to sai dai ta fita ta wani ƙarshen katangar gidan. Da ya shiga cikin GRA tsundum mai ɗauke da gate ƙwaya ɗaya jal, don haka shiga da mota cikin gidan sai da babban iso. Daidai sojojin gidan suna ƙoƙarin buɗe masa gate, ni kuma ɗan acaɓa ya fafaro ni cikin kayan makaranta na 'yan gwamnati. Amma tsaf da ni, na sha guga, ga ƙaton takalmi na canvas, ina yarari, ina magana da ƙawata da ke mashin ɗin bayanmu. Ƙatuwar motarsa ce ta ja ribas, ku ta sha gabanmu. Da ƙarfi na damƙe idona tare da riƙe kai. Na shiga aljanna, wannan wani ɗan kasadan ne zai kar mu lahira. Tsawon da na ji an doka ne ya bani damar ware idona. Na watsa akan fuska mai matuƙar kwarjini da firgita zuciyar 'yan mata saboda shayinsa. Da sauri na sunkuyar da kai ina sauraron hukunci. Duk da na san ba laifina ba ne, sai dai laifin ɗan acaɓan. Ƙila ya biyo ta hanyar gidan sojan ne kuma ba a bi. Kai, sauke ta! Ya daka wa ɗan acaɓan tsawa kafin ya ɗaura da cewa, "Nonsense, mara kishin kai, tiƙeƙiyar budurwa da ke kina hawa acaɓa. Kina wannan firi-firi. Will you go down?" Yi ne kamar zan fasa ihu. To miye ruwan wannan da ni? Mm? Tsoronsa fal a raina. Da ni a duniya na tsani ganin kaki. Amma da yake kaina na rawa sai na daka wa ɗan acaɓan tsawa. Hai malam, ja mu je. Ƙyam ya tsaya bai tanka mun ba, sai ma ba shi haƙuri da ya soma yi. Ka wuce mu tafi na ce? A ƙule fa Mubarak ya waigo.
Kash, kash masu sauraro. Laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.